Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji ga wani sabon yanayi tausayi kar ta yi aure ta rayu a ƙauye, shi yasa ya ɓullo mata da maganar wai zai aure ta. In banda abin sa ma menene abin tausayi dan mace ta girma a birni an aurar da ita a ƙauye? Kawai ba sai taya ta murna ta samu mijin ƙwarai da zata je ta yi bauta ta samu ladan aure ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji. Sadiq dai yini ranar ya shiga cikin gida ya fita bai ƙirga ba, amma bai ga Hannatu ba tun tana ɗaki ta. Haka yasa ya tabbatar masa Hannatu kulle kanta tayi don ta samu damar tunani ko kuma wani karatu take, don haka bai matsa lallai sai ya ganta ba. Da daddare Gwaggo ta leƙa ɗakin Hannatu ta isa ta idar da sallah, tana kan sallah tana lazimi, tace in kin gama abinda kike yi, kai wa Abubakar abincin sa. Hannatu ta kaɗa kai amma bata so haka ba, don a son ranta tayi gujewa Sadiq, ta daina yarda su kaɗaice bare ya samu damar yi mata maganar soyayya. Amma a yanzu ta tuna babu damar guje masa tunda ita ke kai masa abinci in yana gida. Tana gama abinda take yi ta ɗan gyara fuskarta, ta maida hijabin da ta sanya, ta je kicin ta ɗauko abincin yayanta, sannan ta nufi sashen sa. Tana mai fatan kada ta iske shi a ɗakin da yake, ta san ya kan fita wurin hirarsa. Ta ɗan tura ƙofar game da sallama ta shiga, ta iske shi yana nan bai fita ba. A zaune yake bakin gado yana kallon talabijin, ya jikinta ko riga babu sai ƴar farar singlet da dogon wando. Cikin kau da kai ta ɗan rakuɓe jikin ƙofar kamar ba za ta ƙarasa ciki ba. Ya amsa sallamar ta game da ɗaukar remote, ya rage maganganun talabijin, ya tashi daga kansa ya tarye ta, suka shaƙi ƙamshin turaren juna yana karɓar tiren abincin. Da sauri ta juya tana shirin barin ɗakin. Cak ya tsaya yayin da ya kafa mata ido sai da ta kama Amman ja mana. Ta ɗan waiga suka haɗa ido. Ina son magana da ke. Ta dawo cike da ta tsugunna a baya gaban sa, yayi mata nuni da wurin zama, ta zauna a kujerar take fuskantar, amma duk da daddare ya lura kamar ma ba ta so haɗa ido, don haka ya watsa mata ido kallon kurmaye, amma bai ce mata komai ba. Tana zaune ya buɗe abinci ya fara ci. Yau Gwaggo alkubus tayi da miyar taushe man shanu. Sai da ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa ya wanke hannunsa ya sake ƙura mata ido. Me yasa kike kulle kanki a ɗaki yini guda? Kamar tace ma kanta ne yake ciwo, to kuma sai ta tuna ƙaryar da babu kyau, don haka tayi shiru ta kai tace ko kuma maganar da na yi miki ɗazu ce ta jefa ki cikin damuwa. Nan ma shiru ta sake yi. To yanzu ina maganar mu ta kwana. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, suna haɗa ido. Suna haɗa ido. Kunyarsa ta sunkuya tana murmushi, shima murmushin ke kin fiye kunya da yawa, ai gara ki daure ki gaya min domin na san matsayinki, ko ba haka ba? Ta ɗan yi salatin kallonsa, ita ma kan yanzu ta tsinci kanta tana ƙaunar yayan nata, don dai ba wani kyau ta sani ba, amma tana jin tana sha'awar ta auri yayanta. Abubuwan da yawa tana ji suna ƙara ratsa zuciyarta a game da domin komai nashi burge ta yake, yayin da ta ɗan domin komai nashi burge ta yake. Ɗan sassauta murya, haba Hannatu, kiyi shiru, baki ban amsa ba, ki yi magana mana, shin menene ko kina so ki fiddo son hakimin Hannatu? Ta ɗan girgiza kai yayin da idonta yayi raurau tana shirin fidda hawaye, ta fara magana a hankali cikin natsuwa. Yaya Sadiq, kayi haƙuri ka janye wannan magana, ba wai son ka ne ban yi ba, amma ni dai bazan iya yi wa Gwaggo tawaye ba bayan sun riga sun zaɓa min mijin da zan yi na haɗu baki na ce musu bana son zaɓin sa ba. Idan na yi haka ai ban kyauta ba kuma ban yi biyayya ga iyayena ba. Kada fa ka manta su Gwaggo sun yi iyayi wanda suka kula da maraicina, suka riƙe ni tun daga ƙuruciya zuwa girmana, suka bani kyakkyawar tarbiyya, suka nuna min so da ƙauna da kulawa gata. Ai kaga bai dace ba da zan so auren da ni na butulce abin da suke so. Ya tsare ta da ido, shakka babu abin da ta faɗa Gaskiya ne, amma har yanzu baki fahimce ni ba. Ni ba ina nufin ki wa iyayenmu tawaye ba. Kawai so nake ki nuna musu ni kike so. Idan kika daure kika furta kina so na, shikenan, na tabbatar babu mai sake zance zai bayar da ke ga wanda ga cikin su mai matsala a kansa ki auri wanda ba kya so. Kice dai kawai ki nemi takura kanki, amma ni ban ga abu mai wuya a cikin wannan lamarin ba. Gaskiya idan nace su Baffa kai nake so ban yi adalci ba, tunda wasu sun riga ka magana kuma iyayenmu sun amsa maganar su, kaga ba zai yiwu ba in sa su yi baki biyu ba. Babu wani dalilin da zai sa in sa su ji kunya domin iyayenmu masu daraja da irin wannan sakayyar ba. Yanzu dubansa take sosai, ta sakar masa ƙwayar kyakkyawan idanuwan nan nata masu kama da an buga ɗiga zuba. Sadiq babu abin da yafi so irin kallon fararen idanuwan Hanne, sam bai gaji da kallon ƙwayar idonta ba duk da yayin da ta duba shi wani sabon nishaɗi ne yake sauka a zuciya. Ya ɗan ƙura mata ido yayin da ya cigaba da sauraron bayanin ta gama tana shirin sakar masa kuka ya dakatar da ita. Shikenan, ya isa, ba kuka nake so ki min ba, duk da na ji abin da kika ce. Ke yanzu me kike so a yi? Shin menene ra'ayinki game da ni? So na ne ba kya yi ko kuwa? Cikin shekara tace, ya Sadiq, ba haka ba ne. Yanzu in nace bana ra'ayinka na yi ƙarya, amma don Allah ina son ka janye maganar soyayya tsakaninmu tun kafin su Gwaggo su ja. In ba haka ba gaskiya ni hankalina ba zai kwanta ba. Dariya yayi mata sannan ya girgiza kai, sam ba zai yiwu in haƙura da ke ba, ke ma dan baki san irin ƙuncin da zuciyata ta shiga ba ne a dalilin ki. A dalilin son ki yasa kika tunanin zan iya haƙura da auren ki. Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji ya ce, na san da haka, amma yana da kyau ina gida muka yi fakin tare, haka yasa daɗa danƙon zumuncin abinci kwano ɗaya da ɗan uwana, ko ba haka ba? Murmushi da ta ce, haka ne. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji. Ta yi shiru tana ta yi niyyar ficewa daga ɗakin yayin da ya bi ta da kallo har ta kai bakin ƙofa ya ce, ki shirya da wuri, ina son za mu fita. Ta ce to, sannan ta rufe masa ƙofar ta shiga cikin gida da fara share-share, ta gyara wa Gwaggo ɗakin ta da yake yawancin ayyukan gidan Yalwa mai aiki ce take yi. Bayan ta gama gyara gidan ta wanke ta zauna. Bayan ta gama gyara gidan tayi wanka ta zauna gaban madubi tana shafe-shafe, ta gyara jikinta sosai, sannan ta dubi akwatin ta zaɓi wani lallausan voile ruwan kofin, sai da ta cakuɗa kayan da turare sannan ta sanya su. Ɗinkin rigar yayi matuƙar amsarsa sosai, har ta ɗauki ɗankwalin zata ɗaura sai ta tsaya tana tuƙe dogon gashinta mai tsananin santsi wanda ya zubar har gadon bayanta. Sadiq ya gaji da zaman jiransa, ya shigo gidan da kansa kai tsaye ɗakin Hannatu ya nufa. Yana isa bakin ƙofa ya je ya tsaya. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar sura, ya faɗa a ransa, sai da ya ƙara mata kallo tsaf kafin ta ankara da shigowarsa. Waigowa da tayi ya razana suka haɗa ido, jikinta ya bata yadda daɗe da tsayuwa yana da kallon ta. Tayi sauri ta ɗaura ɗankwalin cikin jin kunya, ta hanzarta saka hijabi. Shikenan Sadiq yana da ikon da ya hana ta sanya hijabi domin a haka tayi mai kyau. Gashi ɗin rigarta ya burge sosai, bai gaji da ganin ta ba. Malamai, har yanzu baki gama shiryawa ba ne? Gama shiryawa ba ne? Ba nake jira har na fara gajiya. Ta ɗan kwantar da kai daga duban sa, la kayi haƙuri na daɗewa ko? Kin daɗe mana, wanka kawai ta saka kaya amma kinyi zaman ki sai kace wacce zata sanya fata. Ta ɗan haɓara murmushin ta ɗauki baƙin takalmi iri ɗaya da jaka ta sanya. Ina ce dai ke kwata-kwata ba kya da gyale sai hijabi. Ina da su mana, hijabin ne nafi ƙauna. Bai ƙara ce mata komai ba ya sa ya fice ya zauna a mota yana jiran ta. A natse ta gama shiryawa tayi sallama da Gwaggo ta fita ta neme shi a cikin mota suna ta fito daga gida babu abin da ya ban kallon ta, shi kam komai nata burge shi yake, hatta tafiyar ta sha'awa take bashi. Tana ta Takunta a hankali cikin nutsuwa ta ƙarasa gindin motar, ya buɗe ta shiga ta zauna suka fara tafiya. Can dai music ba abinda ya tashi cikin motar ta can ya tura. Can ya tuna ashe fa ba ra'ayinta ba ne sauraron irin waɗannan kiɗe-kiɗen zamani, ya sa hannu ya kashe. Shiru ta rashin cin motar, sun ɗauki dogon tafiya babu wanda yayi magana. Ya ɗan rage ya san halinta, in har ba shine ya takali magana ba to kuwa har su je su dawo ba za su tankal ba saboda bata da son magana. Don haka ya daure ya kawar da shirun ya ɗan dube ta. Shin Hannatu, kina ɗaukar tsawon kwanaki nawa kafin ki karanci Ƙur'ani? Ta ɗan nisa sannan tace ina kusan kwanaki 4 ko 3 kafin na karanci Ƙur'ani. Ko da yake duk sati nakan yi Gwaggo sauka sau biyu. Ta saka mata wani kyakkyawan murmushi, da kyau, shiyasa komai naki yake tafiya cikin sa'a, ke dai Goggo na sai nasarori kuke samu. Ita ma tayi murmushi, ai shi karatun Ƙur'ani waraka ne akan kowane irin al'amari. Ya ƙara ƙura mata ido, ƙwarai kuwa haka ne, nima dai ace gidanmu ɗaya sai mu haɗu mu dinga karantawa muke yi sauka cikin kwanaki biyu-biyu. Tace to ai ko yanzu gidanmu ɗaya, don dai kawai kai ba mazauni ba ne, amma ko da kai ma ai ina ga zaka iya saukar Ƙur'ani kwanaki 2. Ai kin san ni a can ayyuka ne ofis da yawa, shiyasa bani da isasshen lokaci. Ta ɗan taɓa baki, to tunda haka ne sai ka haƙura sai ka auri Hajara sai ku yi karatu tare. Ya ɗan harare ta kafin lokacin, ke kuma kina ina? Kina gidan hakimin garinku? Tayi shiru tace komai ba, abin yayi ma ya bashi haushi. Ta ɗan ƙura masa ido, ashe dai da gaske hakimin ƙauye kike so? Nan ta kasa daurewa tace yana da wani aibu ne? Sadiq ya girgiza kai cike da haushi, a'a ba shi na abin ba, amma kuma ba zai aure shi ba. Saboda me? Ta buƙaci a hanzarce. Saboda akwai yaron da yake tsananin son ki fiye da wannan tsohon, yanzu haka ma ya ji jiki da kika kin yi ƙanƙanta a ɗauke ki a kai ki cikin manyan mata, kuma kina ƴar birni a aurar da ke a ƙauye, ai kin ci baya. Ya ɗan tsagaita saboda yana zaton zugarsa zata yi tasiri, amma ga mamaki sai yaji tace ni duk maganganunka ban ji kace akwai inda aka haramta min auren wannan bawan Allah ba. Nima ban ce an shari'a ta haramta yarinya ta auri tsoho ba, kuma ban ce an haramta ƴar birni ta auri ɗan ƙauye ba. Tayi shiru saboda ko bata so yayan nata ya cigaba da kushe mijin da zata aura, don dai ta san hakimin ido da ido ba, amma ita kanta tana murna da zata auri ɗan gidan sarauta, don tun tana ƙarama babu abinda yafi burge ta irin sarautar gargajiya, don haka tafi son karatun littafin sarauta, tana sha'awar a bata labarurrukan sarauta da hakiminta. Maganganun Yaya Sadiq sun ƙara gundumar da ita, bata fiye son a yawaita mata magana ba. Ya sake duban ta, kinyi shiru baki ce komai ba. To yaya, me kake son nace yau? Tunda kin bani zaɓi, ina son ki sanar da iyayenmu ba kya son auren, karatu kike so. Gaskiya bazan iya faɗa ba, ni dai komai suka zaɓar min daidai ne, a shirye nake da su zaɓar min duk mijin da suka ga dama, don na tabbatar iyayena ba za su zaɓar min abin da zai cuce ni ba, duk zaɓin da suka yi min sun ga dacewar haka. Ina so ki so wani abu guda, su iyayenmu darajar gidan da za su aurar da ke suke dubawa, amma ba sa hangen irin zamantakewar da zaki a cikin gidan hakimin. Ta daure tayi mishi tambaya, shin yaya me kake hange wanda su Gwaggo ba su hango ba? Ta dube shi a natse, ina hange miki rayuwar ƙauye saboda baki saba ba, kuma sannan ina tausaya miki zama cikin tsofaffin mata, ina hango miki tsangwama kishiyoyi, in hange miki tuggun manyan mata, kuma ina hange miki wahalar zaman gida yawa, domin girkin abincin gidan wahala ne. Ta ɗan dube shi sanye sannan ta kawar da kai, in dai waɗannan ne kada ka damu, ka san shi aure an yi sa ne domin ibada, don na sha wahala a gidan aure ba wani abu ba ne, tunda dama bauta zan je na yi. Ni ina ga ladan aure yana ga matan ƙauye, musamman idan aka yi la'akari da irin bautar da suke yi, kaga matan birni basa bautar aure kamar na ƙauye. Kar kayi zaton don na yi aure a ƙauye wani abu zai rage ni da ka ɗaura wannan tunani daga zuciyarka. Yayi shiru yana nazarin maganar ta, yana ma rasa ta hanyar da zai ɓullo mata Ji yarinyar da hakimi hikima ya faɗa a ransa, amma a zahiri ya ce, ni kuma ina mamakin ki amince da auren mijin da ba kya taɓa ganin sa ba. Kin ai abin mamaki ba ne tunda iyayen mu ma sun san shi har sun karɓi maganar sa. Amma dai nake jin ke har yanzu baki son sa ba. To ta ɗan kaɗa kai ta ba tare da ta dube shi ba, ƙwarai kusan haka, amma ko ban san sa ba ina ga na san ƙauna. Ta ɗan lumshe ido sannan ya buɗe su tar akan ta, shin ina tambayar ki, ƙaunar hakimin ce ta sa kike shirin amincewa da auren ƙauye? Ta ɗan ta dube sannan ta saukar da ƙwayar ido ƙasa tana ɗan murmushi, to a zahiri gaskiya ba ma shi ba, duk wani mai sarauta nakan ji ina ƙaunar sa. Ni dai haka nan bana san dalili ba, ina ƙaunar jinin sarauta. Duk wanda yake da nasaba da sarauta nakan ji ina ƙaunar sa, kuma a koyaushe nakan girmama sarautar gargajiya. Ni dai ina ƙaunar jinin sarauta. Wannan ba dalili ba ne tunda har yanzu baki ji kin ce kina son shi ba. Yayi shiru yana mamakin yadda Hannatu take saki jiki tana magana sosai, don bai yi zaton zata iya irin wannan surutu ba. Ya faɗa idona, yaushe kika yi baki haka? Tayi murmushi yayin da ta ɗan ja kunya, in dai bakin mana sai dai ina magana ba ta kama ba. Yace to a gaskiya ni ban goyi bayan ki wannan aure ba tunda bata yi nisa ba, ina son ki janye. Saboda ta buƙatar da hanzari yanda ta watsa masa ido. Zaman ƙauye bai dace da yarinya ƴar birni kamar ki ba. Tayi shiru tana nazarin maganar Sadiq, yayin da shima yayi shiru yana maida hankali ga tuƙi. Sun daɗe a haka amma zuciyarsa tana zalzala lallai ya bayyana kansa ga yarinyar. Can dai ya kira sunanta Hannatu, sannan ya sakar mata wani shegen kallon da idon shi masu tsananin kwarjini. A natse ta amsa, na'am yaya. Yaya ta ɗaga suka haɗa ido. Ko kin san ni ne na daɗe ina son ki? A razane ta daɗe ta dafa ƙirji game da hangama baki ɗaya. Ƙwarai, kar kiyi mamakin jin haka, me zai hana ki amince min na aure ki? Mamaki ya kamata saboda ta je magana a bazata. Aure fa kace yaya Sadiq, ka aure ni kamar yaya? Ƙwarai, abin da nace kenan. Aure na ba zai yiwu ba, ko kina nufin haramun ne auren tsakanin mu? Har ta ɗaga kai amma sai ta kasa kallon ƙwayar idonsa, ta sunkuyar da kai game da girgizawa. Ba ina nufin haramun ba ne, amma dai ka faɗi abin da zai yiwu ba mara yiwuwa ba. Tunda kin san akwai aure tsakanin mu, ba haram ba ne, to kamata yayi kurum ki bani haɗin kai kuma ki toshe kunnuwanki gaba ɗaya. Ba don dangi na kike ji ba za sha mamaki, amma kawai don kar na yi zaman ƙauye shi yasa kace kana so na. Sam ba haka ba ne, daman can na daɗe ina son ki, gaya miki ne ban yi ba, kuma na tabbatar duk maneman ki na fi su son ki kuma na fi su sanin darajar ki. Ƙaunar ki Hannatu. Tayi ƙarfin hali tare da ɗan har ban san yadda zan misalta miki ba, amma Allah ya sani ina kwaɗayin auren ki saboda kyakkyawan halin ki. Tayi shiru ta rabu da shi, ya cigaba da gama magana mata kalaman soyayya, ita dai tana jin sa amma bata tanka ba. Har suka isa cikin kasuwar Sabon Gari, ya samu guri yayi parking can gefen hanya, ya kashe motar, sannan suka fito suka jera suka tafi cikin Jan Bulo, suka fara yada zango a shagon siyar da gwalagwalai. Sadiq ya tsara wai dole sai ta zaɓi sarƙar da take so, ita kuma tace ba shi zaɓi, amma daga bisani ta gaya masa sai ta nuna wani scene ɗin ƙarami mai ban sha'awa na yari da sarƙa da zobe. Mai kanti ya fito da shi ya nuna wa Sadiq, shi kuma ya tsare ta da ido, amma ina ga kamar wani yayi ƙanƙanta da tayi murmushi, ai ba komai wannan ɗin yayi min. Bai kula maganar ta ba yasa aka sake ciro wata babbar sarƙa ya haɗa ya biya kuɗin, sannan ya miƙa mata, ta ɗan rusuna ta karɓa. Nagode, Allah ya ƙara buɗi. Suka fito suka nufi kantin takalma, amma Hanne sai ta ƙi shiga, ta tsaya ɗan noƙe bakin shagon. Daga inda take tsaye tana iya hangen mutane suna gwada takalma, ga wasu maza sun zuba mata ido. Da yake tsoron mutane ne da ita sai ta damu, ba yadda Sadiq bai yi da ita amma ta noƙe ta ƙi ƙarasowa. Da yake ya san halinta, bata fiye son cakuɗeɗeniya maza da mata wuri ɗaya ba, don haka bata son zuwa kasuwa. Ƙyale ta yayi ya shiga cikin kaɗai ya zaɓa mata wasu Rantsatstsun takalmi ƙafa uku ya ce, yanzu sai mu je ki zaɓi gyalolo na kwalliya. A'a ba yaya, ai ka san hijabi ya fi min kyau. Ko dai kice baki da ra'ayin yafa gyale? Tayi murmushin gaskiya kusan haka ɗin ne. Shima murmushin zan bi ra'ayinki, ni daga nan yanzu na fi sha'awar na dinga kyakkyawar shiga irin ta musulunci, ki daina ganina da shigar ƙananan kaya, kuma bazan sake ganin kaina babu hula. Yanzu mu je kantin kayan shafe-shafe mu siyi kayan kwalliya mu tafi gida. Hannatu ta ɗan yatsuna fuska saboda ita kanta ta fara gajiya, ba abin da tafi so banda ya maida ita gida. Yana kallon ta ya karanci haka a fuskar sa ya ce, kiyi haƙuri, ai ba daɗewa za mu yi ba. Amma in mun koma gida ki daure ki shirya, da yamma za mu fita shan askirim. Shiru tayi bata amsa ba, ya san ba amince kenan. Suna tafe a cikin mota ya ce, don Allah Hanne kiyi haƙuri ki amince na haɗa miki waya saboda mu samu damar gaisawa sirri a sirrance. Ya ɗan haɗa kai ya isa da kayi haƙuri, amma ban ra'ayin riƙe waya don bata da wani muhimmanci a gare ni. Na sani ire-iren waɗannan abubuwan basa dame ki ba, to amma kamata yayi ki daure ki amsa ko don matsayin mai siyan wayar. Murmushi kawai tayi, haka ya bashi tabbacin ta amince. Sun isa gida ta zarce ɗaki ta nuna wa gwaggon su abubuwan da Sadiq ya siya mata. Ita kanta gwaggon sai so ya kama ta, tayi murna ƙwarai da kulawar Sadiq a kansu. Cikin mama murmushi tace, ina ruwan Abubakar, shi dai kullum burinsa yayi ta hidima da mu tamkar mu kaɗai ne gare shi a duniya. Hannatu tace, gaskiya gwaggo kika ce faɗa, ya daina turawa kansa da irin wannan siye-siyen, yanzu ma handset yake shirin siya min, amma gaskiya bana so don ko haka ya zama almubazzaranci, tun daga layin nan a ɗakin Baffa ta ishe mu mu gaisa da kowa. Gwaggo tace, ayyo ya za a yi tunda haka halin yayanki yake, shi sam baya tausayin kuɗi. Hannatu ta tafi ɗakin ta, haka ta yini sukuku a ɗaki har yamma bata cikin sukuni. Ita dai tunda yayan nata ya furta mata yana son ta don duk ta shiga ruɗani, ba wai don bata son shi ba, ita kanta gani take yi sam auren su ba zai yiwu ba, don ba zata yarda su haɗu da kai su jawo gwaggon su tsegumi a gurin dangin uban shi ba. Yanzu ma ba ƙaunarta suke ba, bare kuma su ji Sadiq zai auri ɗiyarta. Ko ba wannan ma ai ita bazata iya cin amanar ƙawarta ba Hajara ba, tunda dai ta san Sadiq ɗin take so kuma an riga an ce an bashi ita. Suna tare a gida ɗaya bai ce yana son ta ba sai yanzu da yaji za a ba da ita ga wani, saboda yana tausayin ta kar tayi aure ta rayu a ƙauye, shiyasa ya ɓullo maganar wai zai aure ta. In banda abin sa menene abin tausayi don mace ta girma a birni an aurar da ita a ƙauye? Kawai ba sai a taya ta murna ta samu mijin ƙwarai zata je tayi bauta ga samun ladan aure ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji mu.